Ɗan kamfan tsula, yanzu muka fara cin mutuncin Kwankwaso, cewar Tima Cool. Kafinol ya yi wa Bireka dirar mikiya da bankaɗe. Ana ta cece kuce a social media bayan da Tima Cool ta sake wani update. Wani hira da aka gudanar tsakaninta da manema labaru, inda ta ce yanzu suka fara cin mutuncin 'yan Kwankwasiya da kuma Kwankwaso, sannan kuma ɗaga ɗan kamfai fa yanzu aka soma. Lalle wannan abu dai ya kasance ɗaya daga cikin matsalolin da suka shafi siyasar Najeriya baki ɗaya, domin kuwa a siyasar Kano akwai cakwakiya. Tun bayan da Tijjani Gandu ya yi waƙar falle ɗaya ce fa, idan 'yan Kwankwasiya za su fita rali sai su ɗauki atamfofi su yayyaga su ce falle ɗaya ce. Daga bisani kuma sai a ga 'yan Abba Gida Gida kuma su ma sun yi raddi. To a raddin nasu ne fa aka ga an siyo ɗan kamfai, inda suke ɗagawa suke cewa ga ɗan kamfan tsula. To ma sauraro, ga shi dai ku gani idan ku abun da Tima Cool ɗin ta bayyana, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Dan na ɗaga ɗan kamfai, wala ban yi nadama ba. Sababbi ne fil, a kasuwa muka siyo su. Kamar yadda aka siyo a tamfa yadi a kasuwa aka dinga keta ta. Haka na siyo ɗan kamfai, ina wulaƙanta shi, ina ɗaga shi. Waƙa ce ta zo da haka, wani ya ce talle ɗaya an ɗaga talle, wani ya ce ɗan fankai an ɗaga fankai, ai ba laifi ba ne. Ai ni har yau ban ɗau al'adar jam'iyyar APC ba, to da ma na zauna APC bare in ɗau al'adar. Yau da ka ɗaga ɗan kamfai ba mu ce komai ba, shine tun ma kafin mu fara magana shine hankalinsu zai tashi.
Wai kina nufin cewa ba ku fara komai ba?
Ni dai to me, Tima Cool, ban fara komai ba wallahi. Dama na jima ina gaya musu cewa na rantse da Allah duk ran da na zubo yara na wallahi ba za ku ji da kyau ba. To yau na ajiye yara, ni Tima Cool na fito a yaƙin da ni Tima Cool yar amanan mai girma gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf.
Nan gaba Yanzu ba yanzu za a take wasan, me za ku yi nan gaba?
Kowa ya bacci wallahi. Yanzu a take wasan, ai yanzu an yi 1-1. Waye ya winning? Sai su jira mu, muna nan muna jiran mu ga me zai. Akwai maganganu da na ga ana ta postin ana ta saki, to muna jira mu gani. Ma'ana tarbiya in an mana duk wani suna, zaka tuna da tarihin Baban Lado da aka ce fanta ku tsotse ta, ku tsotse mata kai, ku balle mata kai, ku waye. Mahaifiyar wani ne fa, ɗan siyasa kuma ɗan takara, mutumin kirki da ya zo ya yi wa al'umma abin kirki. Za ku iya tuna da ɓankwalo na Baba Ganduje ta solo? Ko an manta wannan abubuwan? Duk daga ina muke samun wa'innan kalamai? A ina muke samun wa'innan muggan kalamai? Za ka iya tuna na Shekarau, Malam Ibrahim Shekarau? Daga ranar da muka koma APC, daga ranar suka fara kiran sunan mu karuwa, duka muke kyalewa. Yau postin ɗaya da muka yi ya ɗaga musu hankali. Ina
To kun ji fa, wallahi yarinyar nan ta shirya wa harkar nan. Saboda haka a mutunta juna. Wannan harka da ake yi ana cin mutuncin juna, ana abin nan, a fadakata haka fa. A daina taɓa muhibbar mai girma gwamna. Saboda wallahi tallahi ga wata ta sake bayyana, ga wata ƴar ƙunar baƙin waken ta sake bayyana da bama babanta.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Kafinol ya yi wa Bireka dirar mikiya da kuma bankaɗeɗeniya. Lalle Kafinol ya kasance ɗaya daga cikin wanda yanzu a halin yanzu suka shigar ma hanci da ƙudunne a hancin Bireka inda ya ƙi fita. Lalle wannan shiga hanci da ƙudundune shine mutum ya zama maka alaƙaƙai a ko ina kake, a social media ne da kuma ainihin rayuwa ta zahiri. To a halin yanzu Kafinol dai ya ƙi mai da makaman yaƙinsa, ya rantse sai ya yi maganganu da dama akan Hamisu Breaker. Wanda haka ne fa ta saka mutane suke fara cewa wai ko shin Kafinol kan hasada yake Bireka ne. To amma sai dai kash, abun ya ɓata masa rai shi Kafinol ɗin kenan, inda ya fito a social media ya saki bidiyoyi bayan bidiyoyi yake yi wa Bireka tereren bankaɗa. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idan ku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe da kuma alaman ƙararrawa.
Assalamu alaikum jama'a, na ƙara dawowa a karo na biyu a bidiyon da na yi a kan Hamisu Breaker, saboda ina mashi faɗa, ina masa nasiha. Wasu suke cewa wai hassada ce. To kai mai cewa hassada ce, yaushe ka san ni, yaushe ka san Hamisu Breaker? Yaushe ka san ni, yaushe ka san Hamisu Breaker? Duk wani wanda ya san Hamisu Breaker halattaccen sani ya san ni.
Duk wanda ya san Hamisu Breaker halattaccen sani, halattaccen sani fa, to ya sani. In dai ka san Hamisu Breaker halattaccen sani, to ka sani. Ka gane? So babu yadda za a yi saboda kawai na yi masa magana, na yi magana akan ya za a yi ya gyara, ya za a yi ya yi lissafi. Wai mutane suke cewa wai hassada ce. Hassada, wa zan yi wa hassada? Hamisu Breaker zan wa hassada? To kai mai cewa hassada ce, idan kana da yadda za ka yi magana da Hamisu Breaker, ka tambayi Hamisu Breaker ka ce waye ni? Ka tambayi Hamisu Breaker ka ce waye Abdul Kafin? Ka gane? Tambayi Hamisu Breaker ka ce waye Abdul Kafin? Kawai na baka wannan assignment. Na baka wannan assignment. Duk wanda ya san ni a duniyar Kannywood, shekara 15 baya ina taka mota da kuɗi a aljihuna har wa yanzu. Shekara 15 baya. Duk wanda ya san ni a duniyar industry, shekara 15 baya ina taka mota ya san ni, da kuɗina a aljihu ya sani. So bana cikin wanda zan ce wai ne wa Hamisu Breaker wai hassada. Duk wanda zai faɗi irin wannan ma wallahi bai san ni ba. Hamisu Breaker ma kwanan nan ya san shi. Wallahi kwanan nan ka san ni, kwanan nan ka san Hamisu Breaker. Amma duk wanda ya san Hamisu Breaker halattaccen sani, to ya san ni. Duk wanda yake ganin wai hassada nake masa, to na bashi assignment. Da Allah ya sami yadda zai magana da Hamisu Breaker, ya tambayi Hamisu Breaker, ya ce waye Abdul Kafino. Kawai ya ce waye Abdul Kafino. Shi zai gaya ma waye ni. Ai ba hassada ga wanda ka fi. Ai wanda ya fi ka kake wa hassada. Amma wanda ka fi ai ba hassada a tare da shi. Na gode. Wato ni bidiyon nan ne ta zuba ido in gane wai wane mawaƙi ne wannan. Wai na ga Hamisu Breaker. Wato Hamisu Breaker har yanzu akwai saura, akwai sauran tafiya. Magana ta Allah, akwai sauran tafiya. Wato kai a rayuwarka ka fi son wanda za ka gaya wa su ji, ba wanda za su gaya ma ka ji ba. Magana ta gaskiya suna ɗora ka a keken ɓera. Magana ta gaskiya suna ɗora ka a keken da ba birki, ba wili, ba taya, ba kaca. Suka ɗora ka a dutsen Dala ko dutsen Goron Dutse suka gangaro ka. Wallahi baka san inda za ka tsaya ba. Wallahi baka san inda za ka tsaya ba. Magana ta Allah, kana cikin wanda za su ɗora ka a hanyar da ba za ta ɓulle ma ba. Ni ina ta zuba ido ma in ji ba, ina ta kasa kunne in ji ba Hausa za a yi ba, sai na ji wai Hausa. Ai, a gaba ɗaya shirin naka ma bai kamata a ji Hausa ba. Ai kamata ya a ji wani yare daban ba Hausa ba. Saboda gaba ɗaya ka saki al'adarka, ka saki tarbiyyarka. Ka saki al'adarka, ka saki tarbiyyarka. Wallahi magana ta gaskiya, ka zauna ka yi tunani. Har yanzu kana da sauran lokacin da za ka yi tunani, ka zauna ka yi tunani. Mu da muke gaya ma gaskiya mun zama surukanka. Mun fi ka sanin rayuwa, Hamisu. Yanzu kake samun kuɗi, mun kashe kuɗi kafin ka kashe kuɗi, ka sani. Mun yi rayuwa a cikin mutane daban-daban, mun yi rayuwa a cikin wanda ma ba Hausawa ba, ba yarenmu ba. Har yanzu kana da ɗan sauran lokacin da za ka gyara wasu abubuwa. Dan abin da ya lalace ya lalace, ba zai gyaru duka ba. Wallahi, wallahi ba zai gyaru duka ba, sai dai ka ɗan gyara abin da ka samu ragowa. Amma wallahi ka riga ka ɓarat. Ka riga ka zubar da damarka. Wallahi. Ɗan abin da ya rage ma yanzu ka ɗan samu ka tattara ka gyara abin da za ka gyara. Ka gane cewa wanda suke kewaye da kai yanzu, na rantse da Allah, na rantse da Allah, na rantse ma da Allah, na rantse ma da Allah, ba a hanyar daidai suke ɗora ka ba. Idan ma za ka sani, ka sani. In kuma ka sani to ka ƙara ji na gaya ma, ni nake gaya ma, na rantse da Allah.